أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba ko ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci a cikin wannan rana da muka saba gabatar da wannan karatu na fikihu, da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana fahimta da ganewa, kuma Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi. To, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, muna gabatar da wannan karatu, kuma a matsayina na almajiri ina kira zuwa ga malamai da muke tare da su a nan da wadda suke nesa, in an ji wani kuskure to ƙofa a buɗe take don a zo a ba da gudunmawa ta gyara, da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka muna cikin wannan wato kitab, wato ma'ana kitabul iqrar, wato abin da mutum ya faɗa ya tabbatar a kansa na haƙƙi dangane da abin da ya shafi wato haƙƙin wani, to ana amfani da abin da ya faɗa kamar yadda nassi ya nuna, al-iqraru aula min ash-shuhud. Wato mutum ya tabbatar da bakinsa akan wata matsala, to ya fi inganci akan cewa a je a nemo shaidu su tabbatar da haka akan yadda al'amari yake. To wannan shine muke magana a kai, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wato yana cewa walau aqarra li Zaidin bi alfin marrataini, idan da mutum zai tabbatar ya ce to Zaidu yana da haƙƙin dubu dubu a kaina, ya faɗa sau biyu, to nan faɗa da ya ce fahiya wahidatun, to a nan za a ɗauki wannan magana 1000 ne. To da haka wannan faɗa da ya yi ne don takarari kuma don ƙarfafa magana ɗin. Aw bi dinarin majahulin, ko ko ya ce Zaidu yana bi na kuɗi, amma bai faɗi adadin kuɗin ba. Wato a wannan lokaci kuɗin nan ya faɗa bai ambata ba, sai aka ce lazima naqdul baladi. To abin da ya zama wajibi a kansa, kuɗin wannan garin da suke, to da shi za a yi amfani. Saboda haka ya ce yana bi na wasu kuɗaɗe, ana samun dala ta zama kuɗi kamar yadda take kuɗin, saifa kuɗi, riyal kuɗi, ainihin wato da dai sauran kuɗaɗen duniya. To a garin da shi wannan mutum ya tabbatar wa kansa cewa zai yana bin sa, to sai ya amfani da kuɗin wannan garin. Misali ya ce wane yana bi na kuɗaɗe. To in misali a ce a Kamaru yake, sai a ɗauka za a yi amfani da saifa. In a Najeriya ne sai amfani da naira. In abin da ya shafi Amerika ne sai amfani da dala. In Makka ne sai a ce riyal.
Da dai sauransu, kuɗin wannan gari shi za a yi amfani da shi. Fa in ikhtalafa fal ghalib, idan suka yi saɓani dangane da tabbacin kuɗin da ake magana a kai, to fal ghalib sai amfani da kuɗin da aka fi yawan amfani da shi. Saboda haka an yi saɓani, ita aka ce misali a ce to za a biya da riyal ne ko a biya da dala, da saifa ne ko a biya da naira ne ko a biya da dala ne, sai aka ce to sai a duba a gani to wani kuɗi aka fi yawan amfani da shi a yanda ake wannan maganar. To saboda haka sai a yi amfani da kuɗin da aka fi amfani da shi a wannan gurin da ake wannan magana. Fa in lam yakun lazima wato musammahu, idan ko ba a samu wata matsaya da za a tsaya ba, to saboda haka shi misali a ce Amru ne ya ce Zaidu, akwai kuɗin Zaidu a kansa, to in ba a samu wata matsaya da aka tsaya ba, to sai a tsaya akan magana da shi Amur ya ce Zaidu akwai kuɗin Zaidu a kansa. To kuɗin da ya ambata, kuɗi yake bin ka, eh, wani iri? Su ce a naira ne, to sai a yarda da wannan. Kuɗi wani iri ne? Ce saifa ne, sai a yarda da wannan. Da makamantan irin wannan gwargwadon hali, Allah Ubangiji ya samu dace. Saboda haka ya ce wala yuqbalu iqrarul marid, wato ba a karɓa da tabbatarwar marar lafiya liman wato yuttahamu alaihi, ya ce ba za a karɓi maganar marar lafiya ba ga mutumin da ake ana iya tuhumarsa akan wasu halaye waɗanda suke tana iya wa ya zamanto ba haka abin yake ba. Saboda haka tana iya ya zo ya samu mara lafiyar ne ya yaudare shi ko ya ja hankalinsa don ya tabbatar masa da wani haƙƙin da ba haka yake ba. To idan mutum yana rashin lafiya ce to akwai kuɗin wani a wajena, to ba za a yarda da wannan magana ba in mutumin ana tuhumarsa wanda aka ambata cewar yana da kuɗinsa a hannunsa, ma'ana ana tuhumarsa da yaudara ko da wani abin da yake makamancin wannan, to ba za a yarda da maganar mara lafiya ɗin ba. Walau ya tarafa sahihan, wato ko da a ce zai wannan farcin a lokacin da yake da lafiya, bi itilafi mali majnun, wato ta yanda ya kashe dukiyar mahaukaci akan yadda al'amari yake, to a wannan lokaci za a lura da wannan abin da ya faɗa don ya zamanta ya biya lazimahu, ya zama lazimi a gare shi. Ka itirafihi wato baligan, kamar yadda yake ya yi itirafi a lokacin da ya balaga a halin da yake ci, da itilafi sagiran, a ce lokacin da yake yaro ya batar da kayan wani ko ya lalata kayan wani, to lokacin da ya balaga ya faɗi wannan, to lazimahu abin da ya ambata ɗin. Kamar yadda wancan yana rashin lafiya ko kuma yana cikin halin lafiya sai ya zamanto ya kashe dukiyar wani ko kuma ya lalata dukiyar wani, daga baya kuma sai ya zamanto mahaukaci. To kaga ba a cikin haukar ya lalata dukiyar ba, domin shi dama mahaukaci abin da ya aikata hadaran babu wani abin da za a kama na hukunci a kai. Saboda haka amma ya yi wannan abun yana cikin halin lafiya sai ya haukace. Wannan lallai biyan wancan abin da ya lalata lokacin da yake da lafiya bayan ya haukace dole ne. Haka abin da yake yana yaro ƙarami ya lalata, bai mantawa da ya balaga sai zai ce shi ya lalata al'amar abun wani kaza, don haka biyan wannan ya zama lazimi a kansa, saboda Ya kasance a wannan hali. Ya ce walau ya tarafa bi ma'ayyanin fa ankara almuqiru lahu. Ya ce da za a yi, wato da zai yi itirafi, ma'ana ya yi magana akan wani haƙƙi, ya bayyana shi wanda yake mu'ayyani sananne, fa ankara al lahu, sai wanda aka tabbatar da wannan abu a gare ya ce a'a, ba haka ba ne, halafa alaihi, to sai ya rantsuwa akan wannan dangane da korewar da ya yi. Saboda haka in ya rantse akan wannan magana, za a yarda da wannan magana da ya ambata. Misali, wannan sai zo ce ina bin wani ₦50,000, sai wanda ake bai ce a'a, shi ba abinsa 50,000. A wannan lokaci za a sa shi ya rantse akan wannan magana ɗin don ya tabbatar ko ya kore. Wa man aqarra bi warisin lazimahu ma naqasahu al-iqrar. Wanda ya tabbatarwa wanda yake zai gadonsa wani haƙƙi, to idan misali a ce mutum zai gaya wa, ko ya ce ɗansa ko matarsa ko wani daga ciki, ya ce to akwai haƙƙin wani a kaina, ko kuma kuɗin wance ko kuɗin wane yana hannuna, a wannan lokaci ya tabbatar da haka, lazimahu, ya zama lazimi a gare shi ya ba da aymana qasahu al-iqrar, shine abin da wato wannan iqrari nasa ya rage dangane da abin da inda a ce gado ne, abin da za a bashi bai kai ko kuma ya fi abin da aka yi masa ikirari a kai, to za a iya bashi wannan. Amma da zai ikirarin abin da zai ya bashi aiki cewa yana hannunsa nasa, da za a zo a auna ya fi abin da inda gado ne aka zo za a yi, to ba za a yarda da wannan ikirari ba. Wala mai sabbit a nasbu, ko kuma ya yi wasiya ko kuma ya yi ikirari da ainihin wato gado ga wani mutum, alhali wannan mutumin zai iya rage yawan gadon da za a baiwa magada ɗin, amma kuma walam yathbit nasbuhu, ba a samu tabbacin dangantakarsa da wannan mutumi ba. Kaga ana iya samu matsala, watakila wani yana da wata mata ya aura a wani gari ko a wata ƙasa, ba a san ya yi auren ba, har ya zo ya sami ‘ya'ya ko ɗa, babu wanda ya sani, sai da ya zo mutuwa yake cewa to ina da ɗa fa a gari kaza, ko ina da ‘ya'ya a ƙasa kaza. To saboda haka kaga ambaton wancan ɗa ko wancan ‘ya'ya yana iya zamantowa sanadiyar rage gado ga waɗannan ‘ya'ya na nan da aka san su. To ya za a yi? Dole ne sai an tabbatar da cewa eh, lallai akwai wannan nasaba ta haƙiƙa, ɗansa ne. Lallai tabbas ɗansa ne, akwai shaidu da suka tabbatar ya yi aure, ya haifi wannan ɗa, an samu wannan. To saboda haka a wannan lokaci sai a tabbatar da shi a cikin da al'amari yake wa mai raso da gadarsa. Saboda haka za a tabbatar an samu nasaba wadda yake tabbatacciya a cikin yadda al'amari yake. Ya ce fa in kana ta isnaini min ahli shahadati. Ya ce idan ko da zai zamanto su magadan nan guda biyu ne, sai ɗaya ya zo ya ba da bayanin cewa wannan babansu ya ce ɗansa ne, yana daga cikin wanda ya tabbatar da wani abu da ya ba shi a cikin da al'amari yake. Don haka ko kuma ya tabbatar da cewa ɗansa ne, an zo gado a sani. A wannan lokaci sai a nemi tabbaci Su biyu ne, ɗaya ce a shi bai yarda ba, ɗaya ce a shi kan yarda tun da an faɗa. To a wannan lokaci abin da za a yi, in aka raba, kamar misali a ce suna da kuɗi ne 10,000 ko 6,000 ko dubu kaza dai, wanda za a iya raba shi daidai da daidai. To shi ɗaya da bai yarda ba sai a ba shi rabinsa. Ɗaya kuma da ya ce ya yarda sai ya ɗauki ɗaya daga cikin kasansa uku, in shida ne, sai ya ɗauka sai ya bai ma wancan, shi ya riƙe biyu. In shi ma daga baya wancan ya gano haka, eh lallai bayanin haka yake, ya yarda tun da an yi bayani, shi ma sai ya ɗauko ɗaya sai ya haɗa. Kaga kowa ya tashi da kaso biyu biyu kenan a matsayinsu na ya su uku a wanda suka gaji abubuwa guda shida. Wallahu alam, Allah ya sa mu dace. Sannan sai yana cewa wato min ahli shahadati shahida wa sabata nasbu wa mirasu. Saboda haka in suka ba da shaida kan ce eh lalle an tabbatar, domin baban ya taɓa gaya masa ya yi aure a gari kaza ko a ƙasa kaza, yana da ‘ya'ya, kuna da ƙanne a gari kaza, su kaza ne ko shi kaza ne, ga sunansu da ya bayani. Wayannan wanda suke ‘ya'yan sai suka tabbatar da haka, to wannan za a tabbatar da dangantakarsa ga wannan mutumin, sannan kuma za a tabbatar da ainihin wato gado a gare shi. Domin abu biyu za a yi ƙoƙarin yi kafin a zo yadda al'amari yake. Na farko za a tabbatar shin nasaba ɗin akwai ta, ɗan nasa ne hakikatan haka ne, za a bincike da aka yi haka har ya zama ɗansa, sai a tabbatar. To kun ga yadda al'amari yake saɓanin shari'a, saɓanin yadda mutane suke tafiyar da al'amarinsu rayuwa, wato ake ce shari'a saɓanin hankali. Yanzu lokaci ya kai yadda mutane saboda rashin sanin shari'a ko kuma bin ra'ayi wanda shaiɗan ya riga ya zaune zukatan waɗansu mutane, to har ma ba sa ƙyamar ɗan da suka haifa ba ta hanyar aure ba. Kuma a shari'ar musulunci, idan da za ka haihu da mata ba ta hanyar aure ba, a tsari na shari'ar musulunci wannan ba ɗanka ba ne. Amma yanzu saboda son zuciya da jahilci, to har waɗansu na ganin cewa lalle ɗan nasa ne, ya karɓa ya hidima ya koma ya dawo da shi cikin gidansa. To wannan mutumi, wannan yaro ko ya girma ya zama yadda ya zama, baya daga cikin maciya gado ga wannan mutumi dan ba ta hanyar aure aka same shi. Wani malami yana cewa inda ma mace ce yana iya ma aurenta, gashi ya sadu da uwarta aka haife ta ta hanyar zina ta girma, to yana iya aurenta. Amma malamai suka yi bayani shi kaɗai ba da wannan fatawa haka yadda al'amari yake. Ba yarsa bace dai, amma kuma an karanta yin auren. Saboda haka babu gado tsakanin shi da wannan ɗa wanda aka same shi ba ta hanyar aure ba, ko kuma da aka kore nasaba a gare shi. To babu dangantaka tukuna, bai samu gindin zama ba a cikin zuriyar wannan gida. Tunda bai samu zuriya tabbatuwa ba, to batun abin da aka tabbatar da cewa shi ɗa ne, to in gado ya zo babu shi a ciki. Saboda haka wannan shi ne abin da yake akwai, wallahu alam. Allah ya sa mu dace. Don haka mutane su lura a tsarin musulunci, ba ma wanda ake shakka a ciki ba, wani kawai haka kawai babu ma alaƙa yana iya shigo da shi ciki ya ce ‘ya'yansa ne, wai dan yawa ‘ya'yansa na haƙiƙa ne mugunta, saboda ko ya saba da uwar yaran, ko kuwa saboda wani abin da yake faruwa da shi da ‘ya'yan, ya zo ya shiga da cikin masu gado akan ɗansa ne. A wannan babu shi. Sai in an yi bincike an tabbatar da wannan nasaba ɗin lallai akwai ta na ubuwa akan cewa shi ɗin nan akwai wannan dangantaka, to kaga na farko an karɓe shi kenan. Na biyu kuma In mutuwarsa ta zo ya mutu, to akwai batun gado tsakaninsa da wannan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wato wannan shine sun ba da shaida akan haka, to sai a tabbatar da nasabarsa, sannan kuma sai a yi gado. Wallahu a'lam. Allah ya sa mu dace. Sai faslun, fasali na gaba da zai magana akan alhibatu, wato kyauta. Idan aka ce kyauta, ita ce wani abin da mutum ya mallaka nasa ne, ya ɗauka ya ba da shi kyauta. Saboda haka ba batun sadaka ba, a kyauta ya ɗauka ya ba da, sai aka ce ismani. To kyautar nan ta kasu kashe biyu. Ma'arufun, wato akwai wanda yake an riga an santa, ita ce ka ɗauki wani abu ka bai ma wani kyauta don ya yi amfani da shi, kuma ka cancanci ka yi haka, kuma mallakar ka ce, kana da ikon ka yi haka. Ya ce to fata shehu bil ƙauri, tana inganta da magana. Idan mutum ya ce na baka gonata, na baka gidana, na baka motar can, na baka bujimin can, na baka kaza, ya faɗa da bakinsa, fata sai hoto, wannan kyauta ta inganta. Wata tama bil qabdi, kuma amma kyautar ba ta zamantowa cikakkiya har sai in an karɓa. Wala tatimmu sadaqatu, wala tatimmu alhibatu wala sadaqa illa bil hiyazati. Kyauta da sadaka ba sa cika har sai ka karɓi abin ya zo hannunka. To saboda haka idan aka baka abu, kar kai wasa akan karɓan wannan abu, maza ka dage. Domin idan ka sake mutum ya baka wani abu baka karɓa ba sai ya mutu, to wannan kyautar ta tashi, babu ita. Sai dai idan an san kaya ta kai kawo wajen a baka abin, kowa ya gane, ya wane, wallahi wane neman kyautar kaza, na zo in karɓa ne, abin ya gagara. Ana cikin haka ya samu an samu tabbacin lalle ya yi ta dace, abin bai shigo hannunsa ba, sai mutumin ya mutu. To wannan an ce za a tabbatar da wannan kyauta a gare shi. Amma saboda kana ganin alaka ko kusanci da wani, a'a kaza ba matsala, ya baka, kai shiro baka je ka karɓa ba, sai ya mutu, to shikenan ta koma gado na magada, kai kuma sai dai sunan da an taɓa baka kyautar abu kaza. Shi yasa in aka baka kyauta, to kar ka tsaya wasa, maza ka matsa ka karɓa. Wala tatimmul hibatu wala sadaqa illa bil hiyazati. Kyauta da sadaka ba sa tabbatuwa su tabbata sun tabbata haƙƙi na zama naka sai ka yi hauzi, ma'ana ka karɓi abin. Saboda haka ya ce wa yujbaru ala daf'i. Idan mutum ya maka kyauta, bayan ya baka kyauta, watakila shaidan sai ya zo yana ta waswasi da zuciyarsa akan ya hana ka ne ko yaya. To a wannan lokaci ana iya umartarsa dole ya baka. Kenan kaga hukuma tana da wannan dama ta shigo, an san wane ya bai ma wane kyauta, kuma ya karɓi wannan kyautar, tunda an ce ta inganta faɗa da baki, amma tana cika idan aka karɓa. To ya zo karɓa, an tabbatar da ya kyauta, ya zo karɓa sai aka ƙi bashi. A wannan lokaci ana iya tilasta shi dole ya ɗauki wannan abin ya ba da, musamman kyauta ta alkhairi, musamman kyauta ta wadda za a samu lada a cikinta. Amma kyauta ta shaidanci, a wannan lokacin za ka ga shaidan yana tsikarin ka nan da nan, ka ɗauka ka ba da, babu wata matsala. Amma dai harka ce ta ibada wanda za a yi bin Allah da ita, to sai ka ga shaidan yana ta kawo wasu wasi. Wannan ai ka ba da yayi yawa, wannan kuma al'amarin gashi zai wahala samuwa ba, nan gaba da zaka nemi irin zaka sha wahala, ko a kaza, ita kawo maka irin wannan jawabai.
Wanda ka bashi ya zo ka bashi kan ƙi miƙa masa, ya zo ka ƙi miƙa masa, to a wannan lokaci in aka gano haka dole wato a matsa masa ya miƙa wannan kyauta da yi, don shi ya ambata da bakinsa. Ya ce fa'in tarakil mawhubu lahu hatta mata, idan mutumin da aka yi masa kyauta aka ba shi kyautar wani abu daga cikin abubuwan da ya halatta a mallaka, wanda kuma ya ba da ɗannan mallakar tasa ce, ba wai rinto ko a ringizo ko kuma kyauta da kayan wani ba, da ya baka sai kai jinkirin karɓa baka karɓa ba, hatta mata har sai da ya mutu, au uflisa, ko aka zo aka yi masa gwanjo, an zo an yi gwanjon abin da ya mallaka ciki har abin da ya baka ɗin wanda baka karɓa ba, aka zo aka yi gwanjonsa, to kyauta ta ɓaci, babu ita, ta riga ka kai ka riga ka yi asara. Ko aka sace, duk ka riga ka yi asara, babu wani al'amari a ciki. Shi ne ya ce baƙalat, wato ta ɓaci. Idan kuma ka riga ka yi kyauta fa shikenan magana ta ƙare. Wala raju'a lahu fiha illa al-abawaini, ba a dawowa akan kyautar da aka yi illa al-abawaini, sai dai iyaye guda biyu. Uba yana iya baiwa ɗansa ko ‘yarsa kyauta ya zo ya ƙwace. Uwa tana iya baiwa ɗanta ko ‘yarta kyauta ta ƙwace, amma ita da sharaɗi. Sharaɗin uwa ta karɓa kyautar da ta yi wa ɗanta ko ‘yarta ya zama mijinta yana nan uban ‘ya'yan. Amma idan ta yi kyauta, bayan ta yi kyauta ɗin sai mijinta ya mutu uban ‘ya'yan, to ba ta da dama ta dawo ta karɓi wannan kyautar. Amma shi uba a kowane lokaci yana iya karɓan kyautar da ya bai wa ɗansa cikin abin da wato ya gani ya kamata a cikin haka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ba a dawowa akan kyauta. Al'aidu fi hibatihi kalkalbu fi qai'i. Yace wato mutum da zai kyauta ya dawo ya karɓe, kamar mutum ne aka siffanta shi da kare. Kare ne ya yi amai sannan ya zo kuma yana taɗa amansa. Kaga abin kowanne ba kyau. Zamantowarka kare shine mai kyau, ko lashe aman da aka yi a baya shine mai kyau? Saboda haka wannan shine, idan ka yi kyauta da abin da ka kyauta, to kada ka yadda ya dawo hannunka sai dai ta hanyar gado. Saboda haka in ta hanyar gado ne, wannan kana iya karɓa babu matsala. Shine kamar misali, ka bai wa ƙaninka, ko ka bai wa ɗanka, ko ka bai wa babanka, ko ka bai wa matarka, ko ka bai wa yarka, ko ƙanwarka, duk abin da ka ba da daga ciki, duk abin da ka ba da daga ciki sai ya zamanto ba mai wannan mutumin ya mutu, sai zama ba mai cin wannan gadon sai kai cikin abin da ya bari. Daga cikin abin da ya bari akwai abin da kai masa kyauta da shi. To saboda haka a wannan lokaci ya halatta ya ɗauki wannan abin da ya ba da kyauta ta hanyar gado. Amma in ba haka ba, ko ka gan shi a kasuwa, to bai halatta ka saya ba. Misali, ka bai ma wani motar da kake hawa, to dama kana son motar, amma dai kaga ya kamata ka bashi, shi kuma sai ɗauka zai kai kasuwa, ba za ka ce to a bari in sai an dawo da ita gida ba, ba zai yiwu ba. Ko saniya ka bai wa mutum ya kai kasuwa, Ka ganta kana so ka saka dawo da ita garke, a'a, ba a yin haka. Saboda haka duk abin da ya kama da irin wannan, in aka ba da ya wuce. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al'aidu fi hibatihi kal aidu fi qai'ihi. Aw kuma aw a wata riwaya kuma ya ce kal kalbu fi qai'ihi. Yace wanda ya ba da kyauta ya dawo yana amfanuwa da wannan kyauta, kamar kare ne ya amai ya lashe. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi sai a lura da wannan. Amma in ƴaƴa ne, uba yana da dama ya baiwa ɗansa kyauta daga baya ya karɓa. Amma shi ɗin ma akwai wasu abubuwan da ake magana in an kai ga wannan yanayin, shi ma uban sai ya zuba ido. In ya baiwa ‘yarsa ce, in ya ce ya bata, to in aka raga aka yi mata aure, ba zai karɓa wannan abin da aka bata ba. Sannan idan misalin a ce kamar sutura ce ka bashi yana sawa, to nan ma kada ka karɓe ta. Saboda haka kana iya samun maganganu ta, kai hular ɗanka kuma yau kasa? Don an saba ganin ta a wajensa, ko riga ko wani abin da ya kama da haka, to kada a yi wannan. Saboda haka amma in ba haka ba ana iya karɓewa. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a lura a gane. Malam mai tagayyar aw ya tatallaq biha aw ya ta'allaq biha haqqun, ya ce malam ya tagayyar, matakar abun bai canja ba. Saboda haka uba yana iya ba da kyauta ga ɗansa ya karɓa, amma idan abun bai canja daga yanda shi uba ɗin ya ba da ba. Saboda haka kaga idan ka ba da kai wa ɗanka kyauta ya canja wannan abun daga yanda yake, ka dawo ka nemi ka karɓe, to wannan ba zai wadan ya canja. Aw ya ta'allaka biha haqqun, ko kuma ya zamanto wannan abun ba shi da wata alaƙa da haƙƙin wani a ciki, to shi ma wato wannan ba za a karɓa ba. Don idan ya zamanto a haka, to bayan da za a ka dawo da shi zuwa gare ka, shine ce fala tarji'ul ummu alal yatimi. Don haka uwa ta ɓangaren kamar da muka magana ɗazu, ita uwa ba ta karɓan kyautar da ta yi wa ɗanta ko ‘yarta matuƙar uban ‘ya'yan nata ya mutu, to ba za ta karɓa ba. Amma in suna tare da shi a raye, to tana da dama ta karɓa. Don haka shi yasa aka ce wala tarji'ul ummu alal yatimi, ita uwa ba za ta dawo akan kyautar da ta yi wa ɗanta maraya ba. Walil abi hiyazatu ma wahaba waladihi as-sagir, sannan aka ce uba yana da dama ya zo ya karɓi abin da ya bai wa ɗansa ƙarami, illa mala ya tamayyazu, ya ce sai dai ga abin da ba za a iya bambancewa ba da abin da ya ba da da mallakar ɗan. To wannan kaga in akwai wannan rashin tamizi, to kaga baba ba zai zo ya karɓa ba. Amma in akwai tamizi zai iya ganewa wannan shine abin da ya bai wa ɗansa, to zai iya karɓa. Wa yaj'aluhu ala yadihi, ala yadi aminin, to sai ya sanya wannan abun akan hannun amincacce. Ma'ana illa ma la ya tamayyazu ɗin nan, ko kuma shi yaron da bai kai tamizi ba, ba zai iya mayyaze ya wasu al'amura ba. To a wannan lokaci yana iya sanya wannan abun a hannun wani mutum, ce to wane, wannan abun na wane ne, na bashi don Allah ka lura masa da shi. Saboda haka ya miƙa shi a hannun amintaccen mutum.
Wannan shine abin da ya kamata a lura a gane dangane da abin da ya shafi kyauta wanda ake yin ta. To kyauta, akwai kyautar da in ka ba da ba za ka karɓa ba, akwai kuma kyautar da in ka bayar za ka karɓa, duka za a yi magana. Amma daga ciki kamar irin kyautar mutanen ƙauye da ake yin ta irin gaman daɗin nan, kaka'a ta yi ko bazara ta yi, mutum ya taso daga ƙauye ya ɗan dako kukarsa da yadda da wasu da ɗan gidan da ɗan zakaransa kukajinsa guda biyu, sai ya zo a matsayinka na ɗan waya zo ya gaishe ka. Shi dai a gida baya cin wannan kazar, kai da ya kawo maka kasan dai bayan ka da ƙura, akwai wani to da ake cewa a tsangaya bayan ka da ƙura, kai ka san ana baka irin wannan tonto akwai ƙura abin da zai biyo baya. To saboda haka sai ya zo ya zauna kwana ɗaya kwana dama da ya zo ce mata ba dama na zan gaishe ka ne, zan kwana biyun Allah da zuwa nan da sati guda zan koma. To kaga yana maka tuni fa ka yi shirin mai da abin sakamakon abin da aka baka. To saboda haka ya kwana biyar ta yi baka motsa, ya ce to wani in Allah da rana ka zan ya ce to Allah kai mu. Sati guda ya cika ranar da zai to ya ce to wane yau zan koma, ya ce to Allah ya kiyaye, ya ce a'a ba na kawo ma zakaru ba, to ka biya ni zakaru na, tunda ba za ba wani abin da ai dama na gaya maka ina da buƙatar ka taimaka min da riga ko ka taimaka min da taki ko da wani abu da zan je ne noma, tunda baka bani wato ba na abu. Dama wannan da niyyar haka aka bata aka baka. To kun ga irin wannan kyauta ita ce aka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam kare yi, dan Allah ya ce wala tamnun tastakthir, kar ka ba da dan ka nemi ƙari sama da abin da ka bayar. Wallahu alam, Allah ya sa mu dace. Wannan an zo kai za a ƙara jawabi da fata abin da na karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya yafe ya yafe mana baki ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa, malamai da almajirai ƴan uwana wanda muke tare da su a nan da kuma wanda za su je mu ta wani gefe, to muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada ga baki ɗaya. In an ji kuskure to ƙofa buɗe take don a ba da gudunmawa ta gyara. Allah taimake mu, ya yafe mana kurakurai da laifuka cikin wanda muke karantawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma dama kamar da muke idan aka zo ƙarshe akan tsaya inda tambaya sai a yi, wadda zan yi amsa na amsa, in kuma babu tambaya to sai mai addu'a a yi sallah ko ya koma gida, da fatan Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Mai mata ɗaya da mai mata biyu da mai mata uku da mai mata huɗu. Mai mata huɗu ya kan ɗauki iyalinsa ya je ya bayar kyauta.
Ya ɗauki mene?
Ya ɗauki iyalinsa matansa ya ba ɗan uwansa musulmi kyauta.
Na'am. Na'am.
A wannan zamanin malam za a iya yin shi haka?
To, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba. Tambaya yayi, ya ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun mai mata ɗaya, mai mata biyu, mai mata uku, mai mata huɗu. Mai mata huɗu yana iya ɗaukan matarsa ya bai ma wanda baya da mata. To a yanzu ma ana iya yin haka? Tambayarsa kenan. To a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ma zamaninsa ne, amma da abin da zaka ce a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye an yi haka lokacin da aka yi hijira. A lokacin da yake raye ba kowane lokaci ne aka ce kana da mata huɗu ka ɗauka ka bai mu wani ba. A lokacin da aka yi hijira ne, saboda tsabar imani da yarda da musulunci. Wanda suka yi hijira ana cikin halin kaka na kayi, sannan kuma babu yadda za a kai buƙata kuma ta ɗan adam don a tabbatar da yan uwantaka ta musulunci, sai wani ya saki bakon da aka bashi An ce wane ga baƙonka, ni dai sai ya ce masa, to ga gidana ga matana, zaɓo da kake so in saka ka aura. An yi haka a wancan lokacin, amma bayan wannan lokacin yana raye ma ba ci gaba da yi ba, ballantana a yanzu. Don haka a yanzu ba a yin wani ka sake wa mataka wani a aura, babu wani. Ba da yawa ba, ba yadda aka ce ai ne. Yawa ba a ce ai ba, ballantana ai tunani ya zama da wuya. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum. Na'am.
Cikin fahimta na da bayanin ka, wato a wancan lokaci ma ba kyauta aka ɗauki matar aka bayar ba.
Eh. Eh. A ba kyauta aka ba shi.
Ana nuna mutum yana nuna wa babansa ne wacce ya fi so ya sake ta shi kuma baban ya aura.
Ya aura. Eh.
Ba wai ya ɗauka kyauta ya ba.
A'a, ba a kyautar wannan. Saboda haka abin da yake akwai, zai saka ne ta gama idda ya aura. Ya raba shagonsa biyu ya bashi, ya raba gona biyu ya bashi, don ƴan uwantaka ta ƙara danko a ciki. Saboda haka wannan shine, wallahu alam. Allah ya samu dace. Allah ya ƙara mana taimako da gudunmawa. Na'am. Wa alaikum salam.
Dangane da kyautar nake so in tambaya.
Na'am.
Uba ya kan ba ɗan shi kyauta, zai iya karɓewa amma in bai canja abun ba. Kamar a bani mota, sai in je in sai da ita in sayi wata daban. In ya so karɓa, ba zai iya karɓar wannan ba.
Ba zai karɓa ba. Ya ce wato yana tambaya cewa kamar yadda aka ce idan uba ya bai wa ɗansa kyauta, matuƙar bai canja wannan kyautar ba, uba zai iya karɓewa. To yanzu kamar misali a ce an ba shi mota, babansa ya ba shi mota, sai je ya sai da wannan motar ya sayo wata. Shin babansa zai iya karɓar mota ɗin ko ba zai iya ba? To amsa a nan shine ba zai karɓa ba, dan ba shi ba wannan ɗin ya ba shi ba. Saboda haka wannan shine kamar yadda aka faɗa na san a rubuce, abin da ya canju ba za a iya karɓa ba, amma abin da yake hakikaninsa ana iya karɓa. Wallahu alam.
Sai ita ɓangaren uwa in ta bani, sai ya zama mahaifina ya rasu.
Na'am. Na'am.
A matsayinta na uwa ba za ta iya karɓa ba ko da ya rasu, bayan ya rasu.
Eh, shi ne abin da aka karanta ai. Ita uwa ba ta karɓan abin da ta bai wa ɗanta maraya. Maraya na shari'a, ba maraya na al'ada ba. Dan maraya na shari'a shine wanda ubansa ya mutu bai girma ba. Maraya na al'ada, ko da uban mutum ya mutu a yana nan da in uwarsa ta mutu ma ya ce ai maraya ne. To ɗan adam baya zamantowa maraya da mutuwar uwa, yana zamantowa maraya ne da mutuwar uba. Dabba ita ce take zamantowa maraya da mutuwar uwa, ba da mutuwar uba ba. Saboda haka an nuna shari'a ta nuna cewa in ta baka bayan babanka ya mutu kana maraya, ba za ta karɓa ba. Wannan shine, wallahu alam. Allah ya samu dace. Na'am.
Tambaya na guda biyu. Na farko shine game da kyauta da aka yi bayani. Mutum da yake da ‘ya'ya sun yawa sai ya ɗauki a cikin abin da ya mallaka, sai ya ɗauki 1 over 3 ya kyauta ga abin ya mutu. Bayan ya zo ya mutu, sai aka zo wajen rabuwa gado, sai waɗansu daga ciki suka ce ba a ba da. Akwai hadisi manzo Allah da wani ya zo ya ce zai yi kyauta, sai ya tambaye shi ya ba wa sauran ‘ya'yan. Sai ya ce a'a. Ya sai manzo Allah ya yi shi ya ce baya cin wannan mutum. Ina so a ɗan ƙarin bayani akan wannan saboda ina so in samu da zan yi bayani. Sannan tambaya na biyu shine game da sahu da muke yi a masallaci.
Eh?
Game da sahu da muke yi a masallaci na sahu sahu sallah.
Sauti. Oh, sau, na'am.
Eh, sai ga mutane mun an zo yin sallah wani sai ya zo cikin matasa sai zai haka. Ko ni hadisi ne kusa ne ko kuma ina so dai a yi ƙarin bayani da mutane baya.
To, alhamdulillah, dangane da tambaya ta farko da kai, batu kace mutum ne ya kyauta. Ko ba, yawwa, to yanzu ka fito da batun 'ya'yan nasa. To dama idan mutum zai yi kyauta ga 'ya'yansa, to ana so kowane daga cikin 'ya'yanka ka ba su. Ka gane ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku ji tsoron Allah idan za ku yi wa 'ya'yanku kyauta ku daidaita su. Kar ka fifita wani ka bai ma wani, wani ka ki bashi. Wataƙila saboda uwarsa mai linzami ce a gida, ka ba su wancan kuma dama gashi nan dai ana ce ɗan bora ne, sai zama an yi watsi da shi, shi ba ya masa komai ba.
To wannan ba daidai ba ne. An gane ko? In za a yi kyauta a daidaita tsakanin 'ya'ya a cikin yadda al'amari yake. Sannan kuma idan ya zo ya yi wasiya, kaga saɓanin kyauta kenan. Wasiya ya yi bayan mutuwarsa a bai mawana kaza daga cikin dukiya, ko da 1/3 ɗin ne, to ba za a yarda da wannan wasiya ɗin ba. Dan la wasiyata lil warith, ba a yin wasiya ga mai yin gado. Ka gane ko? Saboda haka dole a dawo da wannan abin da aka ce yin wasiya, a haɗa shi a cikin dukiyar gado, a rabawa magada. Wannan shine abin da za a yi. Amma in kyauta ne, ya zamanto watakila na da 'ya'ya kamar 10 ko 20, sai ya zamanto 'ya'yan nan maza da mata ne, sai ya gina ma kowa gida, ya ce wane ga gidanka a can, wane ga gidanka a can, ke ma wance ga gidanka a can, duk na ba ku kyauta. Wajen kyauta babu fifiko tsakanin ɗa namiji da 'ya mace, kyauta ce. An fahimta ko? To da kai musu wannan kyauta, sauran abin da ka mallaka kana amfani da shi a raye suna nan, kowa da lafiyar kai masa wannan kyauta. Kamfaninka a Lagos, kamfaninka a America, wane ne da kaza da kaza da ka mutu, to wa'annan duk sai a tattara wa'annan abubuwa da ka mutu ka bari, sai a zo a raba. Amma waccan kyauta da ka yi, kowa tasa tana nan a matsayin kyauta da aka yi, ba mai cewa a dawo da ita cikin gado. Ka fahimta ko? Eh? A'a, ba a magana wantan a cikin ma duka ɗauka ka ba da daidai ne. Inda za ka ɗauki dukiyarka ka cokan ka ba da ita kyauta, kana raye ya halatta. Sai dai abin da ake so idan ka yi kyautar gaba ɗaya, kar kuma ka dawo kana amfani da abin. Ya zamanto ya fita daga hannunka gaba ɗaya, ka ba da shi in gida ne, sai ka ɗauka ka ba da shi kyauta, to kar ka zo kuma ka ce bari ka zauna a ciki har ka mutu. In ka zauna a ciki har ka mutu, to wannan kyautar ta ɓaci, ya koma ga magada ne. An fahimta ko? Wannan shine wallahu alam. Sannan tambaya da kai batu akan sahu, ya ce kana ganin wani, kace kana ganin wani idan aka zo za a haɗa ƙafa da ya sai ya janye. To ko akwai wani abin da shari'a ta yi magana akai kan wannan? Eh, lallai akwai abin da shari'a ta yi magana akai. Babu yanda shari'a ta yi magana cewa a raba ƙafa kar a haɗa, amma shari'a ta yi magana a haɗa ƙafa, a daidaita yatsun ƙafa, a daidaita kafaɗu. Wannan shine abin da shari'a ta nuna. Amma tana iya jahilci ya sa mutumin da in ka mutum in ka zo ka haɗa ƙafarka da tasa ya janye, jahilci yana kawowa haka. Na biyu, tana iya yiwa ka zo ka jona ƙafarka a jikin tasa ya janye, watakila yana da larura a yatsarsa ko a ƙafarsa, watakila haɗa su a su manne ɗin nan zai jawo masa rashin nutsuwa a sallah saboda zafi da raɗaɗi da yake ji. To in wannan ne babu matsala a ciki, larura ce. Amma wancan akwai illa da wannan sallah zai ce ku haɗa sahunku ku daidaita, ko kuma Allah ya raba tsakaninku ku zo ku yi ta rigima tsakaninku. Wannan lallai ne jama'a ta ce ba abin da ransu yake so ba. Ai kaga wani in aka zo sahu sai je zuwa can gefe sai ya tsaya sahu ya zo same shi. Ba haka ake ba. Kai za ka zo ka samu sahu don ka samu abin nan. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ala tasifuna kama tasifu al mala'ikatu inda rabbihim. Qila ya rasulullah kayfa tasifu al mala'ikata ay mala'ikatu inda rabbihim? Wa qala innahu yutimmuna as-saffa al-awwal wa Thani wa salis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shin ba za ku cika sahu kamar yadda mala'iku suke cika sahu a wajen Ubangiji ba? Sai ka ce to ya rasulullahi, ya ake mala'iku suke cika sahu a wajen Ubangiji? Sai ya ce to suna cika sahun farko da na biyu da na uku, ma'ana har yadda sahu zai tafi kenan. Saboda haka ana da buƙata a cika sahu, a haɗa jiki a cikin yadda al'amari yake. Wannan shine abin da yake akwai, amma ba a so kuma A zo sahu kai barankan barankan, ka hana wani sakewa da wani, sai ka ga ya gwaggwafe, ya buɗe hannunsa yana sukan ƙirjinka da wannan haka, to wannan ba daidai ba ne. Ana da buƙatar sawo bainal manakibi wal qadamai, ku daidaita tsakanin kafaɗu, ku daidaita kuma ainihin diga-diganku. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo sai ya ja hankalin jama'a daidaita zo a lura. Bayan an daidaita zo, kafin ya ce Allahu akbar sai ya ce sau sofaku, sau sofaku. Wata rana sai ya ga wani yana da ƙirji, ƙirjin sai ya daga a sahu. Na sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daidaita sauko kuma Allah ya kawo saɓani a cikin zukatanku. To saboda haka rashin Daidaita Sahu a cikin sallah akwai matsala a ciki, yana iya ba da dama shaiɗan ya shigo ya ta muku wasu wasu a cikin al'amarin. Yana iya samar da dama wanda za ku zama ta wannan lokacin kowa yana jin ƙyashin ɗan uwansa da dai makamantan irin wannan. Allah ya tsare mai kare, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, game da kyauta ma 'ya'ya.
Na'am.
An ce ka daidaita wajen ma 'ya'yanka kyauta. Misalin waɗannan yara kana da su, wannan duk abin da ka ce ya je ya yi maka zai je ya yi maka kan lokacin da ya kamata. Wannan kuma ba zai je ba. Waɗannan da su aka zo kaman aikin gona aka yi wahala da su, su kuma waɗancan su kuma sun ƙi su je gonan ɗin. Lokacin da Allah ya sa amfanin ya zo, za ka iya cire wasu abubuwa daga cikin wannan amfanin wanda kuka yi wahala da su ka yi musu, su ko waɗanda suka ƙi zuwa ɗin ka bar su, ko hakan ma ba a yarda ba?
To alhamdulillah, yana tambaya cewa da aka ce a daidaita tsakanin 'ya'ya wajen kyauta, ya ce to shine kamar misali a ce mutum yana da 'ya'ya, waɗansu suna masa ɗa'a, waɗansu ba sa yi. Misali kamar lokacin da muke cikin na damuna, kana da 'ya'ya waɗansu suka yi maka ɗa'a suna zuwa gona har aka gama aiki amfanin gona ya samu. Ya ce to shin kana iya yin kyauta ga waɗannan 'ya'ya da suka yi maka ɗa'a kan wannan aiki ka ba su, wa'yancan kuma ka ƙi ba su? Haka tambaya take ko? To in kyauta ce za ka yi, kana iya zuwa misali don ka bi abin da shari'a ta nuna, sai ka zo da wanda suka yi maka ɗa'a da wanda ba su yi maka ɗa'a ba, sai ka zo ka ce to duk ku zo ‘ya'yana, ga shi Allah ya azurta na yi noma na yi nasara, dukan ku kowa na ba ku buhu ɗaya ɗaya kyauta. Amma kaiwa ne, kaiwa ne, kaiwa ne da yake ko masu ɗa'a ne, kun yi biyayya akan wannan aiki da aka yi, ga kyautar buhu biyar biyar na ba ku saboda ɗa'ar. Misali, to kaga kayi abin da ake so na buƙatar daidaita wajen kyauta, sannan kuma wannan ka zo ka yi na mukafa'a. Man sana alakum al-ma'ruf fa kafi'uhu, wanda ya kyautata muku abin da ya dace da shari'a ku saka masa. Saboda haka ɗanka ya yi abin ya maka ɗa'a ya yi biyayya, sai ka saka masa da wannan kyauta. Wancan ko da bai yi ba, ka yi shi ta kyauta ta gama gari. Wannan kai aka ina ba matsala a ciki, Allahu a'lam. Saboda haka wannan shine yadda za a yi. Amma in ka zo ka ɗauka ka bai ma wa'annan duk da ba su yi maka biyayya ba, ka bai ma wa'annan ƴaƴanka, wa'ancan baka ba su ba, to kana iya samun matsala daga wajen matanka ba in kai mijinta ce ne. Sannan kuma kana iya samun ka haifar da matsala tsakanin ƴaƴan naka da ƴaƴanka. Ai mun gane baba ya fi son suwa ne, don haka za mu ɗauki mataki a kansu. Amma in kai wannan kyauta ka ba su, sannan ka dawo kuma ka ce to wannan saboda halin kirkin ku da ɗa'ar ku ne muku wannan, to su ka karantar da su. Ya kamata su ma fa ashe in suna kyautatawa babansu shi ma zai musu, su ma zai musu wani abin da yake ba shi kenan ba. Ko matanka ne, inda ba kana jin tsoron a zare maka ido ba, wanda take mai da'a gare kana iya bayan kai wa matanka kyauta ce to ke wance saboda halin kirkin ki da da'ar ki da zaman lafiyar ki da kaza da kaza, ga wannan na baki shi. In kuma kana jin tsoron wani abin da zai biyo baya, To sai ka haƙura. Wai wani ne da matarsa suna faɗa, ɓaɓɓaɓɓa, sai ta koro shi waje. Ya tawo a guje. Jama'a sun zo ana jin ya za a yi kiga da matarsa a shiga gida da matsala. Yana zai kowar gida, jama'a suna zai kawai sai ga ya fito da gudu. Sai ta biyo shi a guje, ta ce, "Ku miƙo min shi," ce, "An ƙi a miƙa nan." To kaga wanda ya zama to Allah sarki ko to Allah ya tsare ya kare. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ɗora mu akan daidai. Jama'a, harkar karatu wata aba ce, wani abu ne mai wahala. Harkar tambaya wani abu ne mai wahala. Malama dai suna jin mu suna ganin mu. Don haka in akwai gyara to a ga a ba da gudunmawa don mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ganin sai mai salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah Ubangiji ka amintar da mu, ka tsere da mu daga dukkan musiba da bala'i, abubuwa da waɗansu ke nema su jefa wannan ƙasa cikinta. Allah kar ka biya musu buƙatunsu, Allah kar ka taimake su akan wannan al'amari. Allah ka amintar da mu, ka zauna da mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka shugaban ƙasarmu na Najeriya, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi kariya, Allah ka ba shi ikon gyara kurakurai, Allah kuma ya sa ya riƙa jin abubuwan da malamai za su gaya masa ya yi aiki da shi. Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi ikon gyara kurakurai, Allah ka tabbatar da ya cikin alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka da girma gwamnanmu na jihar Adamawa, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi na gudunmawa da nasara, Allah ka ba shi ikon gyara kurakurai. Ya Allah, duk abin da aka sanya a gaba na alkhairi, Allah ka ba da ikon zartarwa, wanda aka yi tunanin za a yi nan gaba kuma Allah ka ba da ƙarfin gwiwa yadda za a samu a ci gaba da irin waɗannan ayyuka na taimakawa al'umma. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, daraktoci da sakatarori da sauran duk wanda suke tallafa wajen tafiyar da gwamnati. Allah ka ba da haɗin kai akan gaskiya, Allah ka tabbatar da su da mu gaba ɗaya cikin alkhairi. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Adamawa, da muna roƙonka ya Allah, yankin arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a ciki. Ya Allah, muna roƙonka yankin gabashin arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, jihar Adamawa, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Taraba, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Muna ƙara roƙonka ya Allah, jihar Katsina da jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Kebbi da jihar Niger da jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Filato. Allah ka ƙara ma waɗannan gurare zaman lafiya, Allah ka tsare su daga dukkan fitintunu da damuwa. Allah ka baiwa musulunci nasara da ɗaukaka. Allah ka kare mu daga dukkan miyagun al'amura baki ɗaya. Sauran gurare da ban ambata ba wanda suke zaune lafiya, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka tsare su, Allah ka ƙara zaman lafiya a ciki. Sauran gwamnoninmu na ƙwarai, Allah ka ƙara musu taimako da kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, a duk yanda suke manya da ƙanana, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara musu albarka. ‘Yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara musu taimako, Allah ka ƙara musu kariya, manyansu da ƙananansu a duk yanda suke. Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka taimake su. Ya Allah, jami'an tsaronmu na asiri, DSS, CID, CIB da sauransu dai, su suka san kansu duka yadda suke na ƙwarai, manyansu da ƙananansu a duk yanda suke, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Ya Allah, muna roƙonka custom ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu, gandarobobin, lauyoyinmu, likitocinmu, alƙalanmu, injiniyoyinmu da sauran ma'aikata iri daban-daban, daban-daban, daban, manya da ƙanana, birni da ƙauye, duk yanda suke na ƙwarai, Allah ka taimake su, ka san su, Allah ka ba su kariya, Allah ka tsare mana su, Allah ka ƙara mana taimako baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka 'yan siyasar mu na ƙwarai, masu neman mataki na ƙasa da masu neman mataki na jihohi da masu neman mataki na ainihin wato local government da ward, ya Allah, duk yanda suke nagari, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su, Allah ka ba su gudunmawa cikin abin da suke nema, Allah ka sa mu dace.
Ya Allah, muna roƙonka sarakunanmu na ƙwarai, manyansu da ƙananansu, Allah ka ba su taimako, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka ba su kariya. Talakawa maza da mata, ya Allah muna roƙonka na ƙwarai daga cikinmu, Allah ka ƙara mana taimako, Allah ka ƙara mana kariya, ka ƙara mana ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka ba mu nasara, ka amintar da mu. Masana'o'in hannunmu na ƙwarai, ya Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu, Allah ka ƙara yawaita mana kamfanoni na alkhairi, ka ƙara yawaita mana masana'o'in hannu don ci gaba, don samun sauƙin matsalolin rayuwa. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ‘yan kasuwarmu, Allah Ubangiji ka ƙara albarka cikin kasuwancinsu, Allah ka tsare dukiyoyinsu, Allah ka tsare asara ga barin dukiyoyinsu. In ta zo ba makawa, ya Allah muna roƙonka Allah ka mai da ita kafara gare su, Allah ka amintar da mu, ka zauna da mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka malamanmu na ƙwarai, Allah muna roƙonka Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, wanda suke karantar da mu fannonin ilimi daban-daban, matakan ilimi daban-daban, ya Allah ka san su a duk yanda suke, Allah ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, ka ƙara musu albarka. Mu ma almajirai da ake karantar da mu matakan ilimi daban-daban da fannonin ilimi daban-daban, ya Allah muna roƙonka Allah ka ƙara mana imani da ganewa, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka ƙara mana iko na yin aiki da wanda ake karantar da mu. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka amintar da mu. Ya Allah muna roƙonka matasanmu, Allah ka tsare mana su, Allah ka gyara mana rayuwarsu. Ya Allah ka sani su ne shugabanninmu na wata rana, su ne malamanmu na wata rana, su ne limaman, su ne alƙalanmu, su ne komai namu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka gyara mana su, Allah ka tabbatar su cikin alkhairi, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu cikin alkhairi, ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, wanda suke gidaje ko suke asibitoci ko suke gidajensu, da wanda ma suka fita ƙasar waje, kamar irin su darakta da sauran wato waɗansu bayin Allah, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su mazansu da matansu, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ‘ya'yanmu ‘yan mata da ‘ya'yanmu maza wanda suke da buƙatar aure, Allah ka haɗa kowa da abokiyar zama ko kowa da abokin zama na ƙwarai a tsakaninsu. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka rufa mana asiri. Wannan damuna da muke ciki, Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka yi wata alkhairi cikinta, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. ‘Yan uwa da ba su yi noma ba, ya Allah muna roƙonka in lokaci ya Allah ka hore musu abin da za su saya don ciyar da iyalansu. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah, duk wani abin da yake na alkhairi Allah ka ba mu. Allah muna roƙonka Allah ka tsare mana masallatanmu, Allah ka tsare mana makarantunmu, Allah ka tsare mana asibitocinmu, Allah ka tsare mana kasuwanninmu, Allah ka tsare mana duk guran da muke gabatar da wata harka wanda ka yarda da ita, ka amince da ita, Allah ka tsare mu a wannan gurare. Ya Allah muna roƙonka Allah ka tsare mana gidajenmu, ka tsare mana angoyinmu, ka tsare mana garuruwanmu, ka tsare mana jihohinmu, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare duniyar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, Makka da Madina haramaini, Allah muna roƙonka Allah ka ƙara ‘yantar da waɗannan gurare, Allah ka ƙara ma waɗannan gurare kariya, Allah ka ƙara ma waɗannan gurare albarka, Allah ka ƙara buɗe mana su. Ya Allah muna ganin farin gani dangane da yawaituwar masu umara, Allah ka ƙara saka dukkan wasu ƙa'idoji da suka saba ko suka zamanto matsala, Allah ka sassauta su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tabbatar da alkhairi a zukatan musulmi, ƴan uwa musulmi da suka koma ga Allah, Allah ka ji kansu da rahama, ka gafarta musu, tun daga iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu, mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malamanmu wanda yake mana roƙon Allah suka koma gare ka, Allah ka ji kansu da rahama. Waɗanda suke raye kuma a Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa albarka da taimako, da mataimakinsa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhammad da sauran dukkan waɗanda suke tallafa musu wajen gudanar da waɗannan ayyuka a mataki na ƙasa da jihohi, da daraktan agaji na ƙasa da jihohi da local government da ainihin rassa duka, muna roƙonka ya Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Bayan Allah da suke ba da dukiyarsu don taimakawa addinin musulunci dare da rana, ya Allah ka sani, Allah ka ƙara dukiyarsu albarka, Allah ka ƙara dukiyarsu albarka, Allah ka ƙara dukiyarsu albarka, Allah ka ƙara mana taimako. Ayyuka da muka sanya a gaba, ya Allah, Don gina masallatai da makarantu da asibitoci da gidan marayu da masaukan baki da ainihin dukkan ayyuka da muke buƙata na gabatar da wa'azi, samun motoci lafiyayyu da yadda in lokacin tafiya wa'azin yayi mu samu sauƙin yadda za a samu mai don tafiya gurin wa'azi. Allah muna roƙonka, Allah komai yana hannunka, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana sauƙi cikin wayannan al'amura baki ɗaya. Mu ƙara karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha, da fatan duk abin da muka roƙa na alkhairi Allah ya ba mu, wanda muka takaita ba mu roƙa ba Allah ka sani alkhairi ne gare mu, ba mu roƙa ba Allah ka ba mu shi. Ya Allah ka kare mu daga dukkan abin da ka nemi kariya. Ya Allah abin da muka manta ba mu nemi kariya gare shi ba, ka sani neman kariyarsa gare mu zuwa ga wannan al'amari alkhairi ne, Allah ka tsare mu daga sharrin sa. Allah ka rawa mana asiri baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.